مسلم وبعزتي كل الخلائق تعلم، أنا مسلم ومجاهد للظلم لا أستسلم. يا صاحبي قل دائما.
نستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan ka yin uwa musulmi, ina yi mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ba wannan gaisuwa ta musulunci kamar yadda ta gabata, yau muna ranar Alhamis 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan April shekara ta 2022 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Kamar yadda aka sani, wannan rana ta yau, insha Allahu ta'ala, ita ce ranar da za mu rufe wannan karatu mai albarka, sai kuma mai yawancin rai wanda Allah maɗaukakin sarki ya nuna ma shekara mai zuwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa muna cikin waɗanda za su ganin baɗi da baɗin baɗi da baɗi ta waccan baɗin baɗaɗa. Allah sa mu yi ta yi da yawa, Allah ya sa mu cika da imani. To, kafin mu ci gaba, na farko akwai saƙonni guda biyu a hannuna. Saƙo na farko, akwai wani bawan Allah jiya bayan an tashi ya kira ni, ya yi introducing ɗin kan shi gare ni, domin shi ya san ni, ni ban san shi ba. Amma ya man bayani cewa alaƙa ta da ni yana iya zama baba baba, yana iya zama yaya yaya. To ni ce tun da dai haka ne, to ni na zaɓi ya zama baba baba ɗin, da haka baba ne. Amma ya ce kada a faɗi suna ne. Ya bakai da tallafi a wannan majalisi mai albarka na naira 50,000. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu haka in dai ba ila zuwa an jima zai turo man hoto ne ba, gaskiya ko haɗuwa muka da shi bisa ya ban gane shi, amma shi ya sani.
Kuma Allah ya taimaka nan gari ya yi karatu a hannun marigayi Malam Yahaya na gidan su Malam Sani Ɗanɗa. Sannan labarin da ya bani, ya ce su suna 'yan ƙanana suna karatu nan gari, amma ya san dattijo, lokacin dattijo yana da mashin, ya ce sai su je su ɗan wanke masu mashin, su ɗan shashahe don a goya su a burɗa-burɗa da su a dawo a aji. To wannan shine alaƙa wanda ya sa har yanzu shi bai saki wannan alaƙa ba. Muna roƙon Allah ya saka mashi da alkhairi. Buƙatun da yake da suna alkhairi a wurin Allah, Allah ya biya mashi. Muna roƙon Allah idan iyaye suna raye, Allah ya ƙara ba su lafiya da tsawon rai mai albarka, ya kuma sa a rabu da su lafiya. Idan kuma Allah ya karɓi rayuwarsu, muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu. Saƙo na biyu, shi ma wannan saƙo da yawan ku sun shaida, mota ta shigo bayan mun shigo ɗazu, an kawo turamen atamfa guda 10 daga Alhaji Ɗahiru Rabi'u, wato Alhaji Ɗahiru na gidan marigayi Alhaji Rabi'u Ɗan Tare, shi ya kawo waɗannan turame atamfa guda 10. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji ƙan uwaye da kakanni. Bukatun da ke akwai na alkhairi ya san su, Allah ya san su, Allah ya biya muna, ya biya mashi. Wayannan su ne saƙonnin da suke a hannu. Insha Allah ta'ala muna da ayoyi kaman guda huɗu da suka rage waɗanda za mu ɗan yi bayani a kansu, sai mu ci gaba da rabon tallafi insha Allah. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
To, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Abin da ake ce ma tsoron Allah, wato shine mutum ya bi umarnin Allah, abin da Allah ya ce ya yi, ya yi. Sannan mutum ya nisanci ababen da Allah ta'ala ya hana, abin da Allah ya ce a bari, a bari. Wannan shine tsoron Allah. Allah ya ce to ku ji tsoron Allah, wazaru ma baqiya min riba, sannan ku bar abin da yayi saura na riba. Ma'ana komai yawan riba, saboda ba ta da albarka, saboda rusassa ce, saboda wargazazza ce, saboda tarwatsatsa ce, sai Allah ya kira ta da suna saura. Domin kaɗan mai albarka ta fi mai yawa mara albarka. Da haka duk abin da ya shafi riba, ƙila wani daga darasin jiya zuwa na yau ya riga ya hahaƙa makamai nai na cin riba, ya ƙuƙƙulla miyagun ma'amaloli nai na cin riba. To yanzu ga wa'azi ya zo, shine Allah ya ce to ku ji tsoron Allah, ku bar abin da ya yi saura na riba. Allah ya ce in kuntum mu'minin, amma in kun kasance masu imani. Kaga mai imani shi kadai ne zai jin Allah ya ce a yi, ya yi. Mai imani shi kadai ne zai jin Allah ya ce a bari, ya bari. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Sai Allah ya ce fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata ba, ma'ana idan ba ku bar abin da ya rage na riba ba, Allah ya ce fa aznu bi harbin min Allahi wa rasulihi. To ku shirya yaƙi. Allah yana muku shela, Allah Muku sanarwa, Allah ya nemi ku yekuwa cewa ku shirya yaƙi tsakaninku da Allah. Shin jama'a, duk wanda ya ce zai yaƙi Allah yana cin nasara? Duk wanda ya ce zai yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin nasara? Da haka Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara da shi, ya ce ranar alƙiyama za a kira masu cin riba, sai a ce to kowa ya ɗauko makami nai, yau ranar da za su yi yaƙi tsakaninsu da Allah ta kama. To ba ranar lahira ba, ko nan duniya inda ka san anguwarku, ka san garinku, ka san ƙaramar hukumarku, ka san jiharku, ka san ƙasashe iri-iri, da Allah ko da an ga ce mutum ya shirya yaƙi tsakani ne da Allah yana kai labari? Balle lahira, inda baka san gabas ba, baka san yamma ba, baka san kudu ba, baka san arewa ba, baka san ina kai karan kanka za ka sa gaba ba. A irin wannan lokaci a ce mutum ya shirya yaƙi, ya ɗauki makami tsakani ne da Ubangiji ta'ala, kun ga ashe ba ƙaramin haɗari ba ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu. Allah, duk inda riba take, da babba da ƙarama, Allah ka nisanta mu daga gare ta. Allah ka nisanta mu daga ma'amaloli na riba. Allah ta'ala ya ce wa in kuntu menene, wa in tubtu, Allah ce in kuwa kuka tuba, falakum ru'usu amwalikum, to kun samu ku riƙe kawunan dukiyarku. Ma'ana shi capital ɗin, haƙƙin naka wanda shi ba shi ne na riba ba. Allah ta'ala, yawwa, uwar dukiya, uwar dukiya, Allah ce to kun samu ku riƙe abinku. La tazlimuna wa la tuzlamun. Allah ce kada ku yi zalunci kuma kada a zalunce ku. Wannan shine ƙa'ida a wurin kowace irin mu'amala, ba wai sai mu'amala ta dukiya ba. Duk inda za a yi hulɗa tsakanin iyaye da 'ya'ya, kada ka yi zalunci, kada a zalunce ka. Tsakanin mata da miji, kada ka yi zalunci, kada a zalunce ka. Tsakanin babba da ƙarami, kada ka yi zalunci, kada a zalunce ka. Ma'ana ta kowace hanya kar ka bari ka sake ka yi zalunci, sannan kai kuma kar a zalunce ka. Sai Allah ta'ala ya ce,
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
To Allah ta'ala sai ya ce wa in kana zu usra. Nan ana magana game da mu'amala ta bashi. Akwai wanda zai ci bashi kuma an sa ƙa'ida, an yi rubutu, ranar kaza ga watan kaza zai biya bashi. Amma kamar da Bahaushe ka cewa faɗa ga Allah, a faɗa ga bawa, cikawa ga wa? Cikawa ga Allah. Idan bawa ya faɗa, wa yake cikawa? To sai ya zama mutum ya ci bashi, an yarjejeniya, an rubuta, amma lokacin da zai biya bashi yayi, Allah ta'ala ya kaddaro ta jarabawa. Ƙila in albashi ne, an samu jinkirin albashi. Ƙila in wata haja ce a kasuwa, yana tsammanin za a sayar, ba sayar ba. Ƙila wani bashi ne yake tunanin shi ma a biya shi, ya biya bashi, sai ya zan ba a biya shi ba. To shi ne Allah ta'ala yake kwaɗaitar da masu dukiya cewa wa in kana zu usra, idan wanda ya ci bashi yana cikin yanayi na kunci, yana cikin yanayi na matsatsi, Allah ya ce fa naziratun ila maisara, sai a jinkirta mai, a sassauta mai har zuwa lokacin da ya samu sauƙi. Misali, an zo a karɓi bashi, to wani mun taho an san bashi, sai ya ce wallahi babu. Sai ce to ɗibi da kanka, yau shiga ka sa ka samu, zuwa lokaci kaza. In lokacin kaza yayi, a dawo. In ma an ka dawo ba a samu ba, a ƙara sassauta mai. In an ga an yi biya, an yi biya, an yi biya, Allah bai kaddare ya samu abin da zai biya ba, Sai Allah ta'ala ya ce wa an tasaddaqu, da za ku yi sadaka ku yafe ma mai bashi, Allah ya ce to da shi ya fi zama alkhairi gare ku, in kun kasance kuna sanin haka to ku aikata. Nan kun ga abu biyu ne. Na farko, jinkirta ma mai bashi. Na biyu, yafe ma mai bashi. Kuma kowane da lada. Shi jinkirta ma mai bashi, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, daga ranar da ka ba mutum bashi har zuwa ranar da zai biya ka, kullum sai Allah ya rubuta ma linki biyu na ladan wa'annan kuɗin da kake bi bashi. Kullum idan naira 100 ne kaka bi ne, to daga wannan ranar kullum sai ya rubuta ma ladan wanda ya sadaka da naira 200. Kullum ladan 200 har da ya biya ka, ga lada ga lama. Ba haka ne ba? Da haka ashe kun ga in za ka yi ta jinkirtawa, tunanin Allah da tunanin sakamakon Allah shi ya kamata ya shiga a cikin zuciyarka. Wannan shine ladar da wanda ya jinkirta ma mai bashi yake samu. Sannan shi wanda ka yafe ma mai bashi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi wata garaɓasa na abin da zai faru ga wani bawan Allah a ranar alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam dama ya ce, man naffasa an gharibihi aw maha anhu kana fi zillil arshi yawmal qiyama. Annabi ya ce, duk wanda ya yaye ma wanda ya kabi bashi baƙin ciki, ya yaye mai damuwa, ya yaye mai tashin hankali, ya yaye mai rashin jin daɗin wannan bashi da aga kan shi, ko kuma ma an riga an rubuta, sai ya sa biro ya soke sunan mai bashin, ya ce ya yahe mashi. To wannan mutumin yana ɗaya daga cikin mutanen da za a sawa inuwar al'arshi ranar alƙiyama. Ashe kun ga ba ƙaramar lada akwai ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, Annabi ya ce, kana rajulun yudayinun nas. Akwai wani mutum wanda a nan gidan duniya kafin a tashi alƙiyama ya kasance yana ba mutane bashi. Mutum ne mai dukiya. Sannan duk inda mai buƙata ya zo biɗa bashi wuri ne zai bashi. Ko ba bashi da ruwa ba, a'a, abin da an ka baka shi za ka bayar lokacin da ka ji ka ɗiba za ka bayar. To wannan bawan Allah haka yake. To idan lokacin an san bashi ya yi, saboda shi oga kwata-kwata ne, ba shi zai je bin bashi ba, yana da yara da yawa, kowane yaro akwai littattafai a hannu ne na waɗanda aka bi bashi. Sai ya ce to idan kun tafi, abin da yake ce masu, idza ataita mu'siran fatajawaz anhu la'alla Allah an yatajawaza anna. Sai ya ce ma yara ne masu bin bashi, in kuka isko mutum yana cikin tsanani, yana cikin rashi, to ku yafe mashi, a soke sunan shi, na yafe mashi. Mai yiwuwa mu ma in mun tai lahira a ranar alkiyama Allah shi yafe muna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wannan bawan Allah ya haɗu da Allah ranar alkiyama, shi ma sai Allah ya ce mashi gaba ɗaya na yafe maka. Don Allah, mutum ya yafe bashi a duniya, Allah ya yafe mai a lahira, hasara ya ko riba ya ci? Kun ga riba ba karama ba. Dan duk abin da zaka samu nan duniya baya zama daidai da na lahira. A wata ruwaya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ruwayar Huzaifa, Allah ya kare da shi, Annabi ya ce anna rajulan utiya bihi Allahu jalla wa ala. Wato wani mutum za a zo da shi wurin Allah mai girma da ɗaukaka a ranar alkiyama. Faƙala, sai Allah ya tambayi wannan bawa ya ce, ma za a milta fi duniya, a rayuwarka ta duniya gaba ɗai wani aikin alkhairi ka san ka taɓa aikatawa? Faƙala lahu rajul, sai wannan mutum ya ce ma Allah, ya Allah, ma alimtu mithqala dharratin min khairin. Ya Allah, wallahi iya sani na a duniya ban taɓa aikata aiki na alkhairi ba daidai da ƙwayar zarra. Allah ya sake tambaye shi karo na biyu.
Ƙara tunawa dai, yi tunani, me ka taɓa aikatawa na alkhairi a duniya? Sai ya ce, ya Allah, ban taɓa aikata alkhairi ba daidai da ƙwayar zarra. Allah ce, ya bawa na, yi tunani, yi tunani mai zurfi, me ka taɓa aikatawa na alkhairi a duniya? Sai ya ce, ya Allah, ni ban taɓa aikata komai ba daidai da ƙwayar zarra. To a karo na uku sai wannan mutumin sai ya tuna, sai ya ce, inni kuntu a'taitani fadlan min almal. Ya ce, ya Allah, to abu guda ne nake iya tunawa da shi. Abin da nake iya tunawa da shi, ya Allah, ka bani baiwa, ka bani falala ta dukiya a cikin gidan duniya. Fa kuntu ubayi'un nas, kuma na kasance ina ciniki da mutane na saye da sayowa. Fa kuntu aisaru alal musir, sai ya ce sai na kasance uyassiru alal musir, duk wanda na gani cikin hali na tsanani, hali na kunci, to ina sauƙaƙa mai. Kaya yaka sayowa, da ka to ya gane tsakani da Allah ba ka da ma abin da za ka sayi wannan abun, bashi kaka so ya baka, sai ya ɗauki abin ya ce tahi na baka kyauta. In kuma ya baka bashi, ka zo biyan bashi, ya ga baka da abin da za ka biya bashi, sai ya ce to tafi kuma na yafe maka. Sai Allah ta'ala ya ce mashi, nahanu aula bi zalika minka, ai mu muka fi ka cancanta mu yi haka. Da haka Allah ta'ala sai ya ce ma mala'iku, ku ƙetare bawa na, na yafe mashi, na gafarta mai, ku shigar da shi aljanna. Ashe dai har yau kun ga duk wanda Allah ya ba dukiya, in ya ga dama zai iya neman aljanna da ita. Da haka duk wanda ka sayar da ababen sayarwa, idan ya ga wanda a cikin bala'i, wanda a cikin jarabawa, wanda a cikin kunci, wanda a cikin tsanani, to in yana da yadda yaka iya bashi wannan abin kyauta, to ya bashi kyauta, shi kuma ya ga irin sakamakon da Allah zai mai ranar alkiyama. Amma yanzu ka duba ka gani, sai 'yan kasuwa su haɗa baki don forum forum a gare su. Akwai forum na 'yan sakai, akwai forum na masu provision, akwai forum na masu fetur, akwai forum na waye-waye. Kawai ƙarƙashin wannan ƙungiya tasu sai kawai a kira meeting. In an kira meeting sai a tsaya ana tattaunawa. Ba wai tattaunawa ba ce ta yaya za a yi a samun mutane da sauƙi, ba tattaunawa ba ce ta yaya za a yi a sassauta a yi ma mutane ragowa. A'a, a'a, za a yi mu ƙara farashi. Kuma wallahi duk wanda a cikin ƙungiyar nan ya ce bai ƙara farashi, sai a mai sai saniyar ware, ko a ce an kore cikin ainihin ƙungiyar, ko a ce tunda an yarjejeniya da shi za a mai tara, za a yi wa, za a yi wa. Kaga wannan ba haka ya kamata a yi ba. Kamata ya yi 'yan kasuwa su dinga tattaunawa, jama'a, wane irin sauƙi ya kamata mu samu da al'umma, wace irin gudunmuwa ya kamata mu ba bayin Allah mabukata domin mu ma mu samu sassauci daga wurin Allah. Amma galibi ba wannan ake yi ba. Allah ta'ala ya kare mu. Sannan a wurin abin da ya shafi bashi, kun ga fa in kai yafe ma mai bashi, kai ma kana zuwa ranar alkiyama sai Allah ta'ala ya ce kai ma ya yafe maka. To don Allah, da mutum ya karɓi kuɗin da yake bi bashi, ya ce ya canye ya kashe, da ya yafe kuɗin da yake bi bashi, ya ce ranar alkiyama Allah ya ce ya yafe mai ya shiga aljanna, wani hiriba mun ga shiga aljanna. To Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu ikon kwatanta yin haka. Ina ganin aya ta ƙarshe ko Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron wani yini wanda a cikinsa ake maishe ku zuwa ga Allah. Allah ta'ala ya ce turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan Allah ta'ala ya ce za a cika ma kowace rayuwa sakamakon abin da ta aikata, alhali su bayin Allah ba a zalunta kowa komai, ba a ƙara ma mutum zunubi, ba a rage ma mutum lada. Duk abin da mutum ya gani a wannan rana ta alƙiyama, To abin da ya aikata ne shi zai iskowa a wurin Allah Ta'ala ranar alkiyama. To wagga aya wadda muka karanta, duk cikin wahayin da Allah ya yi ga Annabi Muhammadu, wannan aya ita aya ta ƙarshe. Daga gare ta Allah bai koma saukar ma manzon Allah da kowace aya ba, ko harafi ɗaya. To kuma ga ta za mu ajewa ta zama aya ta ƙarshe ga tafsirin bana. Amma Allah kada ka sa ta zama ita ta ƙarshe ga tafsirin rayuwarmu. Allah ka sa mu yi ta dawowa, mu yi ta dawowa, mu ƙara dawowa, mu yi ta dawowa. Yawwa, Allah ya karɓa mana.
In lokaci ya yi fa?
In lokaci ya yi? To, Malam Kasimu, in lokaci ya yi, Allah ka samu cika da imani.
Yawwa.
Allah ka samu cika da kalmar shahada. Ai, in dai har cikawa da imani ne kai Malam Kasim, ai ko yanzu yanzu Allah ya samu cika da imani. Ai dama rashin me za a isko lahira, rashin sanin shi, shine kawai tashi hankali. Allah Ta'ala shi mana muwafaka. Da yake dai akwai aiki gabanmu na rabon tallafofa, amma kafin nan akwai jawabai da muke so mu gabatar insha Allah Ta'ala, wanda a ƙarshe in an gama rabon tallafi sai kowa ya sani inda ya. Muna roƙon Allah shi mana muwafaka. Na farko dai muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shine ya halicce mu, ya rayar da mu, ya arzuta mu da abin da ya arzuta mu da shi na wani ɓangare na ilimi, wanda har muka samu kanmu akan wannan bagire muna gabatar da wannan tafsiri mai albarka. Muna godiya ga Allah. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Na biyu, muna godiya ga iyayenmu, waɗanda su ne suka zama sanadiyar zuwan mu gidan duniya, kuma su ne waɗanda Allah Ta'ala ya ƙaddari suka yi tarbiyyar mu, suka ɗora mu akan wannan hanya har muka waye gari a bisa wannan matsayi. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala, iyayenmu da kakanni waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta masu, Allah ka haskaka kaburburransu, Allah ka yalwata kaburburransu. Allah muna roƙonka, Allah ka yi musu tukuici da aljanna. Na uku, muna godiya ga malamanmu, tun daga malamai da muka fara karatu gare su a makarantun allo, inda muka yi alin lamha saɓe mindal lallamha kurira ba guje, domin mu mun taso a lokacin da babu makarantun islamiyya, sai dai waɗanga makarantu na allo. To muna godiya ga waɗannan malamai waɗanda a sanadiyar su ne muka waye game da haruffa na addini har Allah Ta'ala ya sa muka zama inda muka zama a yau. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya musu tukuici da aljanna. Muna godiya ga malamanmu karo na biyu a ɓangaren makarantun islamiyya da waɗanda muka koyi karatun Alƙur'ani gare su har muka sauke Alƙur'ani, muka karanta littattafai a wurinsu, wanda ɗaya daga cikinsu Malam Ibrahim Bello Magaji Babawo, muna maka addu'a ta musamman, Allah ya saka da alkhairi. Malam koyaushe kuna gani ba dare ba rana, koyaushe malam yana tare da mu. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Wallahi zaman mu da malam da sauran malamai ba ƙaramin alkhairi ya zama muna ba. Da yawa waɗanda suke sauraron tafsirin nan, musamman a jihohi masu nisa ko wurare masu nisa, idan suka ji usulubi da salon tsarin zancen, sai su aza mai tafsirin wani dattijo ne da ya kwana biyu. Sai an duba a ce Allah sarki, akwai wanda har ya kasa hankurewa. Sun zo nan gari da ƴar tawagarsu, kuma ni ai rashin sa'a na fita da ƴar riga nan da aka ce ma zauren ɗari. Sai na buɗe murya ina magana, sai suka jiyo. Na ƙara magana suka ce, "A malam, kai wani abu mun ka jiya." Na ce, "Mina ne?" "Mun ji ka mana murya bawa Allah na mai tafsiri." Na ce, "Ina sa ran ni ne." Shi bai tsaya wata wata, ya ce, "Allah sarki, ashe yaro ne." Na ce, "Kai ko di ba dai hakan na nan kwana biyu." Allah shirye da mu. Shi yasa gaskiya muna godiya musamman ga shi Malam Ibrahim Bello Magaji da irin malaminmu Malam Abdullahi bin Umar, Malam Audi, Allah ya saka da alkhairi. Da su Malam Ibrahim Dan Masana da duk sauran malamanmu na Izala, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Ba za mu gushe ba sai mun yi godiya ta musamman ga wanda shi a asali, shi a tushe, shi a sanadi na samun wagga makaranta ta Ummahatul Mu'minin a garin Bungudu, shine Malam Khamisu Imam. Wajen rakime-rakime ne na alheri ya tai Gusau inda su Malam Umar Isa ya rakimo sashen Ummahatu, an ka buɗe sashe nan gari har ta zama Ummahatu mai cin gashin kanta. To muna roƙon Allah ta'ala, Malam Khamis Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka, Allah ya sa ma zuri'a ta albarka, Allah ya bashi masu gadon shi akan wannan aiki na alkhairi. Shi ma Malam Umar Isa, wato shugaban Ummahatu ta Gusau, da sauran malaman da aka buɗe wannan makaranta da su, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Ba za mu gushe ba sai mun yi addu'a ta musamman ga Baba Alhaji Usman ɗan Gwaggo Bungudu, ɗan madamin Sokoto, da marigayi Alhaji Bello ɗan na Macca, da kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, Alhaji Mani Aliyu Nahu a abin nan ne Kwatarkwashi. Wanda shi Alhaji Mani Aliyu Kwatarkwashi a ƙarƙashin fafutuka ta babanmu Alhaji wato ɗan Gwaggo Bungudu, ta ƙarƙashin wannan fafutukar ce Allah ta'ala ya ƙaddari aka mallaka mana wannan fili mai albarka na wannan makaranta ta hannun mai martaba Sarkin Fulani Ibrahim Ahmad na uku, Allah ka gafarta masu. Muna godiya da addu'a ta musamman ga babanmu, dattijon albarka, mai dukiya irin ta Sayyidina Abubakar, shine Alhaji Khamisu Lawal, mai sayar da kayan gine-gine a kantin daji, wanda yadda ya suturta muna wagga makaranta, ya lulluɓe mu da katanga gabar da yamma, kudu da arewa. Ya Allah, muna roƙonka da shi da uwaye ne da kakanni ne, Allah ka lulluɓe su da rahama duniya da lahira. Allah, yadda ya rufa mu wagga makaranta asiri, Allah ka rufa mai asiri duniya da lahira. Ko shakka babu, wannan ba ƙaramin alkhairi ba. Sannan ba a mance mafari, ƙila Malam Babawo ma ba zai iya tunawa ba, in an cewa a asalin a fara sa karatu Ummahatu gidan rediyo, to ɗan ɗa ne ga Malam Babawo, Alhaji Kabiru Shi'itu. Shi ya fara initiating aka fara sa karatunmu a gidan rediyon jihar Zamfara. Sai ya zama mabuɗin alkhairi, sai ga mutane da yawa sun biyo bayan shi, kamar irin su Alhaji Sani Ibrahim Ruwan Ɗoruwa, tsohon ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu, irin su tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara a Malam Ibrahim Wakkala Muhammad, irin su tsohon ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu da Maru, Alhaji Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, da takwaranai Alhaji Jamilu Zannan Gusau, da irin su Alhaji Mansur Ahmad Musa, da irin su wato Alhaji Kabiru Moye Birnin Magaji, jagora na Magaji Memorial Farm da ke ainihin tashar Rawaya, da irin ɗan majalisa mai ci yanzu mai wakiltar Maru da Bungudu, Alhaji Shehu Ahmad Sarkin Fulani, da irin su Alhaji Ali Aqilu Dama, da irin su Alhaji Nasiru Bello Cigarin Bungudu, da permanent secretary Alhaji Abubakar Bello Furfuri, da babana Alhaji Abdulaziz Ahmad Nahuci. Duk waɗanganan sun ba da gudunmuwa iri-iri, wato waɗanda suka ainihin taimaka wajen yaɗa wannan karatu. Ba za mu gushe ba muna addu'a ga dattijo, farin dattijo, marigayi Alhaji Zubairu Bawa. Allah ka ji kanshi da rahama, Allah ka gafarta mashi. Wato mu dai a tarihin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, to da an ce Alhaji Zubairu Tela, Alhaji Zubairu Bawa, to an kai ƙarshe. Ina ganin duk hayaƙin mutum, duk mazurai ne, in aka ce Alhaji Zubairu na kira ne, sai kaga yayi la'asar. Kai ba la'asar ba, har shafa'i da wuturi sai yayi. Kuma in mutum ya ce ga yadda za a yi, shi kenan an kai ƙarshen wannan. Allah muna roƙonka, Allah ka ji ƙan Alhaji Zubairu Bawa da rahama, Allah ka haskaka kabarin shi, Allah ka yalwata mashi kabarin shi. Ayyukan alkhairin da ya yi, Allah muna roƙonka, Allah ka karɓe su, ka nunnunka mashi lada. Ba za mu gushe ba Sai mun yi godiya ga wani ɗan uwa, ina ganin jami'in tsaro ne mai kayan sarki, wanda yake yanzu haka yana aiki a Abuja, wanda shine ya yi sponsoring tafsirin mu na kafar wato Al'umma TV wadda ake sawa. Haka kuma a kusan ƙarshe muna godiya ga shugabannin kafafe na yada labaru waɗanda ake yada wannan karatu namu. Na farko akwai executive chairman na Zamfara Radio and Television, shine Alhaji Sa'idu Mashanu Tambarin Gusau. Muna godiya gare shi, muna godiya ga dukan ma'aikatan shi, musamman injiniya Alhaji Bello Umar Bungudu. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Da kuma ɗan uwa wanda yake takalihun ɗaukar wannan karatu yana kai masu, shine Malam Rufa'i Suyudi. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Haka kuma muna godiya ga shugaba na kafar rediyo ta Pride FM, Malam Mujtaba Ramadan Bello, wanda takanas ta Kano ya kawo mana ziyara a majalisar wannan tafsiri, da shi da wato jami'in kula da talla a tallace-tallace na gidan rediyon, Malam Adamu, da sauran ma'aikatan gidan rediyon Pride FM. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sannan muna addu'a ga shugabanni na Royal FM da ke Sokoto, musamman marketing manager, shugaba na sashen tallace-tallace, Alhaji Malam Jibril Musa Umaisha. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka mashi da alkhairi. Haka kuma muna godiya ga shugabanni na kafar gidan rediyon Caliphate FM, shi ma da ke Sokoto birnin Shehu. Muna godiya ga shi MD da marketing manager da dukkan ma'aikatansu wajen gudunmawa da goyon baya da suka bayar don ganin cewa wannan tafsiri ya je ma 'yan uwa ta akwatunan rediyo. Akwai wani kamfani wanda shi ya ɗauki nauyin waɗanga tafsiran guda biyu na Royal FM da Caliphate FM. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara ɗaukaka wannan kamfani, ya ƙara musu riba, ya buɗo musu hanyoyi na halal. Haka kuma ba za mu gushe ba sai mun yi addu'a da godiya ga shugaban Gamji Talabijin, Alhaji Aliyu Adamu Tsafe, ɗan madamin Tsafe. Allah ya saka da alkhairi. Wato shi hadda ƙarin ƙarawa. Yanzu Gamji FM, a Gamji TV, duk wanda ke biye da ita zai ga cewa akwai ƙaramar tasha wadda a nan cikin jiha ɗaya ake ganin ta, akwai babbar tasha wadda gaba ɗaya Najeriya ko ina ana kama ta, har da ƙasashe makwabta. To an ɗauki na ɓangare guda, amma shi yana sa tafsirin wa'in ga ɓangarori guda biyu. Muna roƙon Allah ya saka mashi da alkhairi, ya ƙara ci gaba, ya ƙara ɗaukaka, ya shirya mashi zuri'a, ya ji kan iyaye da kakanni. Haka kuma muna godiya ga shi wato wanda shi a sanadiyar karatu ya isa can, Malam Shafi'u Kwadarkwashi, wanda koyaushe yana nan tare da mu ya ɗauki wannan karatu ya isar da shi Gamji ta gani da sauran ma gidajen talabijin. Malam Shafi'u, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Haka muna godiya ga shugaban Al'umma TV, wato shine Malam Bashir Sanda Gusau, da kuma ma'aikata ne waɗanda ba dare ba rana wajen ganin cewa wannan karatu ya jema masu kallo da saurari ta akwatunan talabijin. Akwai online TVs guda uku. Akwai Zamfara Online TV, wanda ana ɗora wannan karatu a kafar YouTube da WhatsApp da Facebook, ƙarƙashin jagorancin babban ƙane mahutan manya, kowai dangali ya huta, wato shine ɗan uwa Ashiru Yahaya Mai Kwano. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka da alkhairi, ko muna roƙon Allah ya ji kan baba Alhaji Yahaya Mai Kwano da rahama, Allah ya gafarta mashi, ya kai haske cikin kabarin shi. A ƙarƙashin Zamfara TV akwai ɗan ɗanmu Malam Ibrahim Na Huce, wanda shi yake covering program ɗin, yana isarwa, ana editing, ana ɗorawa ga waɗannan kafafe. Ibrahim, muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, ya ƙara ma rayuwa albarka, ya haskaka. Sai HSA TV, wadda take ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin 'ya'ya, wato shine Malam Abdulmalik Khamisu Mukhtar.
Muna roƙon, kafin in ce komi, Allah ka ji ƙan marigayi Alƙali Khamisu Mukhtar. Allah ka gafarta mai, ka kai haske cikin kaburbura. Allah ta'ala, wannan ɗa namu Abdulmalik da wanda yake muna covering, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya biya da aljanna. Akwai Albayan Online TV wadda take ƙarƙashin jagorancin ɗan uwa Malam Nafi'u da kuma waɗanda suke zuwa suna covering wannan karatu. Su ma muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa a rabu da iyaye lafiya. In kuma sun rasu, muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu, ya gafarta masu, ya kai haske cikin kaburburansu, ya ƙara muna ci gaba. To waɗannan, sai kuma kafafe na WhatsApp da muke da groups, ga sunan birjik. Akwai Matambayi Ba Ya Ɓata, akwai Ummahatu Ramadan Tafsir, akwai Saleh bin Abdul Aziz Juma'at Mosque, akwai JIBWIS Bungudu, ga sunan birjik da yawa. Waɗanda suka ɗauki takalihun wannan aiki, akwai Malam Abdulbasir Rabi'u da kuma wato babban ƙane mahutan manya, wato Anas Bala. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya ƙara ma rayuwa albarka. Yadda kuke biye da mu, kuke tare da mu, Allah ya baku masu bin ku, Allah ya baku waɗanda za su kasance tare da ku. Yadda kuke muna adalci, Allah ta'ala ya baku waɗanda za su yi muku adalci har ko yaushe. To wannan a taƙaice, ƙila don da Bahaushe ya ce wai bakin da baya kure maye, to ba mamaki ƙila na mance da waɗansu, amma ko na mance da su, Allah bai mance da su ba. To muna roƙon da mu da su ga baki ɗaya, Allah ta'ala ya biya mu kowa da buƙatar shi ta alkhairi. Allah gaba ɗaya muna roƙonka, Allah kai muna tukuici da aljanna. Kamar yadda aka gani, bana Allah ta'ala ya ƙaddari an samu gudunmuwa ta turamin zannuwa, kuma alhamdulillah, duk inda na kawo turamin zannuwan ga, ba wanda ya kawo ragon turmi. Wallahi ni dai da idona ban ga turmin da nika jin kunya in ɗauka in bayar ba. Amma a inda aka yi to can baya baya, wallahi akwai turmin da har yanzu yana nan gida aje, ba ya bayuwa, ban ma san a za a yi da shi ba, yana nan ina kallo ne. Amma waɗanga turame, to bana gaskiya an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Da haka waɗanda na kawo turamen nan, Allah ya san su, ya fi mu sanin su. Mun gode, Allah ya gode, Allah ya fi mu godewa. A wani tsari na wannan rabo, ga yadda muka yi shi. Na farko, akwai bayin Allah mabukata, magidanta, waɗanda Allah ya sani suna da rauni, suna da buƙata, suna neman taimako, amma bai kamata a ce mun kira su nan gaban al'umma a majalisin tafsirin mata mun ba su gudunmuwa ba. To a sanadiyar haka, waɗannan bayin Allah mun ware ma wani ɓangare nasu turamin zannuwan da za su bayar ga iyali da suke da su da yawa, da kuma irin ɗinkunan da waɗansu za su sa a jikinsu. Kashi na biyu, ba a yin yaƙi a bakka da kuturun bawa. Ita dai makarantar Ummahatu, ita a sanadiyya, ita a sanadi. To tunda ita a sanadi, bai yiwa a ce duk ɗaliban da a Ummahatu ba su da buƙata. To da haka su ma ɗaliban wannan makaranta ta Ummahatu, da waɗanda Allah ya ƙaddari suka yi magana, da waɗanda mu muka fahimci suna da buƙata, su ma an ware masu wani kaso daga cikin wannan sadaka. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Haka kuma akwai wasu bayin Allah da suke fitowa daga wasu ƙauyuka masu nisa. Ban sani ba ko ɗan uwa abokin tahiya Abu Huraira Ilyasu Birnin Sin, daɗa ko yana da gari ga aljihu, ko sai ya koma gida zai aikowa da saƙo, Allahu a'lam. Amma dai bayin Allah ga Abu Huraira, da ni da kai, in an ce mu dinga tasowa daga ƙauyen da suka tahowa wanga wurin, a zo nan a yi tafsiri da tsakiyar ranar ga ta bazara a koma gida, to ni ina ganin naƙudan namiji an yi ɗaya ba ƙari. Tsakani da Allah, ƙila in muka zo mu sake dawowa. Tsofaffi ne malam, amma su taho da ƙafa su koma da ƙafa. To a sanadiyar haka mun ga ya dace mu ware masu Wani kaso daga cikin wannan sadaka mai albarka, wanda daga ciki akwai waɗanda suke zuwa daga wani ƙauye, sai ka wuce Fantaru, ka wuce ina Kukan Nini, sannan ka kai wani ƙauye da aka ce ma Ƙaurar Dole. Ƙaura ba ta su Malam Zainu Ibrahim ba, a'a, Ƙaurar Dole ba ta Namoda ba. To ita Ƙaurar Dole daga can suka fitowa. Daga mun ware masu turmin atamfa guda uku da ₦3,000 na ɗinki, su ci da haƙuri, su je su ɗan kakkatsa a tsakaninsu. Haka su ma wa'annan bayan Allah tsofaffi da suke zowa daga wasu ƙauyuka guda biyu, Saye da Shirki, da mu da su Allah ka shirga mana lada mai yawa. To su ma an ware masu turame atamfa uku da ₦3,000 na ɗinki. Sannan akwai 'yan gudun hijira da marayu da saurarai, da haka duk wanda Allah ta'ala ya ciyar, to an riga an ware wannan. Amma ka ji wani iko na Allah, ni ban ba da sunan matata ko ɗanɗana ba, haka Malam Qasim, haka Malam Aliyu, haka jagoran mu Malam Ibrahim, haka Malam Yunusa. Amma dai Bahaushe ya ce albarkacin kaza. To cikin waɗanda za a ba sadaka, a ba su sadaka, ni ɓangare na duk abin gada an ka samu na ba da mutum biyar biyar, kuma ba wanda ko gida guda muka haɗa da shi ba da tana ɗaki guda. Malam Qasim ya ba da mutum biyar, Mallam Babawo ya ba da mutum uku saboda zama ne babban mutum, Malam Aliyu Ibrahim ya ba da mutum uku, Malam Yunusa Umar ya ba da mutum biyu, shugaban agaji ya ba da mutum biyu. Haka dai, dan dai kada a ce wato a kalli gawa ba a yi hawaye ba. Ceto ne. Dama Allah ya ce wa man yashfa shafa'atan hasana yakul lahu nasibun minha. Daga muna fatan da duk janarar kowa wanda mun ka zama masanadin wagga sadaka da tallafi ya shiga hannu nai, Allah muna roƙonka, yadda sun kai farin ciki Allah ka faranta mana cikan nan mu, yadda suka ji daɗi Allah ka sa mu ji daɗi duniya da lahira. ‘Yan waɗanga da suka raba gare mu su uku, huɗu, biyar mun ka bayar, Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka, Allah ta'ala ka sa mu shiga aljanna gaba ɗaya. Na ga tun ɗazu ɗan uwa abokin aiki Malam Zainu Ibrahim Ƙaura, ma'aikaci a asibitin Sarki Fahad ta mata da ƙananan yara da ke Gusau, ya jagoranto tawaga ta group ɗinmu na WhatsApp wanda ake ce ma Matambayi Baya Bata. Muna da group na WhatsApp mata zalla, muna da group na Telegram mata zalla, muna da sauran groups groups. To Malam Zainu ya jagoranto ɗaya daga cikin malaman wannan zaure waɗanda suka ba da gudunmuwa wajen gudanar da karatuttuka a ciki. Akwai Malama Binta Yusuf Gusau, wadda ita ce jami'a mai kula da gidan marayu na jihar Zamfara. Sannan akwai Malama Ubaida Khalil, suna tare da shi. Da haka ba zan so ƙila ni in isar da saƙon ba, amma zan so in karkata abin magana wato ga shi ɗan uwa Malam Zainu domin ya isar da saƙo. Atamfa dai, atamfa lafiyayya da duk waɗanda aka za su amfana, akwai tallafi na mutum ƙwara 150, kuma kowa za a bashi ₦1,000 na ɗinki. Da haka ga turame da kayan ɗinki 150,000, sannan kuma akwai naira dubu ɗari da hamsin ko su ma 150,000 na ɗinki, duk suna nan in Allah so za a bayar. Ba magana ƴan ƙaramar sadaka aka yi ba, mai 10, mai 200, mai 500 cikin tsohi, gwargwadon abin da Allah ya ce da mutum. Da haka ina so in yi amfani da wannan dama domin Malam Zainu ya isar da saƙon ɗalibai na zauren Matambayi Ba Shi Bata. Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda malam ya yi umarni, wannan aikin alheri an fara shi a bara.
Kamar yadda ambata, group ne aka buɗa na mata zalla, babu haɗa maza da mata a cikin shi. Shine suka mafi yawa ko bara sun ƙoƙarin haɗa taron sisi domin a bayar da asusun marayu a wajen wannan tafsiri. To bana ma cikin ikon Allah, Allah ya kaddara haka ta tabbata. A isowa ta nan wurin yanzu haka muna da naira 32,000 daidai, wanda ɗaiɗaikun membobi a cikin wannan group ɗin suka ba da nasu tallafi. Har yanzu kamar yadda ambata bara, a gurguje shine wannan group ɗin an buɗa shi 13 ga watan 1 shekara ta 2016. Kuma mai buƙatar shiga wannan group ɗin mata zalla yakan iya tuntuɓar wayannan lambobin kamar haka: 080 67 23 43 55, 08067234355, ko 080 6870 5787. Duk wanda Allah ya kaddara yake da buƙata zai iya tuntuɓa ɗaya daga cikin wayannan lambobin, za a saka shi insha Allah. Kuma kamar yadda aka sani, ba na maza ɗaya ba na mata kaɗai ba, akwai group har na maza, shi ma yana nan yana ta haɓaka, sai dai shi bai cimma na mata ɗin ba, wanda malam ya ta ambata a cikin karatu akwai ƙalubale ga maza. Mafi yawa yanzu mata sun yi mai da hankali ga addini, ko kuma ya ce zuwa dai makaranta. Muna roƙon waɗanda ba tallafin su, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi ko malam da yake gabatar da wannan kuma ya asasa wannan aiki, Allah ya saka mashi da gidan aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Zainu, Allah ya saka da alkhairi. Kuma abin da zai burge ku da WhatsApp group ɗin nan, akwai 'yan Najeriya. Najeriya ma ina jin kai har jihohin da ake ganin ba su da yawan musulmi, kana samun wanda azzaune can sun zo sun shiga cikin group ɗin. Akwai wasu daga Sudan, akwai wasu daga Niger, akwai waɗansu daga Saudiya, waɗanda a Hausawanmu su ma suna ciki. Kuma alhamdulillahi, wani abun jin daɗi, a ciki muke karatu, timetable a gare mu. Yau wace rana muke? Alhamis. Yau ranar Alhamis, inda ba dan darussan azumi ba, muna gabatar da tauhidi. Gobe Juma'a hadisi, ranar Asabar general knowledge, ranar Lahadi fannu ta'amul, wanda muka sa laƙabi shawara ga ma'aurata. Ranar Monday tambayoyi, ranar Talata karɓa tambayoyi, ranar Laraba ranar fiqh ce. Haka tsarin yake. Alhamdulillahi, group ɗin Allah ta'ala ya sami albarka ƙwarai da gaske. Da haka waɗanda muke tare da su a nan, akwai coordinator na jiha na ƙungiyar Jaji Vanguard, Alhaji Nasiru Garba Nablash, haka ne? Nablash, wai da mai kalkala Naba ko yawwa, da kuma Alhaji Sule Mamman Gusau. Duka muna gode, Allah ya saka da alkhairi. Da haka insha Allah ta'ala, ba tare da bata kowane irin lokaci ba, zan jagoranci babban malaminmu Malam Ibrahim Bello Magaji domin ya fara gabatar da tallafi ga waɗannan bayin Allah da suke zuwa daga waɗannan ƙauyuka. Kafin nan, duk wadda ba a kira sunanta ba, kar ta taso. Duk wadda aka kira sunanta ba ta nan, ba za mu bayar a aje mata ba. Sannan kuma ɗoriya akan haka, ba mu son ganin kowa cikin da'irar zaren nan in dai ba ɗan agaji ba ne. Allah ta'ala shi mana muwafaqa. Akramakallah. A ja mana wannan abincin.